Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, barkanmu da dawowa domin ci gaban darasinmu na al-lugha al-arabiyya. Dan ba a manta ba, darasinmu da ya gabata mun yi bayani ne game da ainihin wato fi'ili madi, ko wato fi'ilin da ya riga ya wuce. Mun ba da misalai har kusan guda uku kuma muka sanya su a cikin jumla. To yau kuma bayanin da za mu yi shine a tsaya a fahimci bayanin da kyau. Mafi yawanci duk misalan da muke bayarwa muna ba da misalai ne akan wani. Misali kamar mu ce akala ya ci, fataha ya buɗe. Misali kun ga wani ne ya ci, wani ne ya buɗe. To idan kuma kana so ka ce kai ka ci, misali fi'ili madi, amma kana so ka mai da shi a kanka, kai ne kai kaza, ya za ka yi? Abu ne mai sauƙi. Hanya mafi sauƙi da za ta sa mu gane wannan shine, yadda za ka yi shine, wato harafin ƙarshe wasalin kanshi za ka mai da shi mai ɗauri, wato za ka sanya masa sukun, sai kuma ka ɗauko ta'un ka ɗora mata dhamma. Misali kaman me? Kaman fahima, fahima ya fahimta. Kun ga ai mimun ɗin ƙarshe fatahar ta ɗauki wasalin fataha ne. To idan ina so in ce ni na fahimta, ya zan yi? Wannan mimun ɗin sai ta koma sukun, sai in ƙaro harafin ta'un dhamma, sai ya zama kamar me? Sai ya zama fahimtu, fahimtu na fahimta, fahimtu na fahimta. So wannan na taƙaita mana wasu bayanai ne masu tsawo ta yadda abin zai mana sauƙin fahimta a yanzu. Misali na biyu kamar me? Kamar jalasa. Kun ga sinin fataha ta ɗauka, wato ya zauna. Sai nake so in ce ni na zauna, ya zan ce? Sai in rubuta jalastu. Kun ga sinun ɗin na sa mata mene? Na sa mata ainihin sukun, sannan na ƙaro ta'un mai dhamma, jalastu. Kun gani? Wato na zauna. Misali na gaba, yanzu misali kamar ina so in ce rakiba ya hau, rakiba. Kun ga ba'un ɗin ƙarshe fataha ta ɗauka, to sai nake so in ce ni ne na hau, sai in ce me? Rakibtu, rakibtu. Kun ga ba'un na ɗora mata sukun, sannan na ƙara ta'un mai dhamma a kai, sai ya zama rakibtu, na hau. To yanzu ya zan yi in sa su a cikin jumla? Sai in ce me? Sai kamar in ce me? Jalastu alal kursi, jalastu alal kursi, na zauna akan kujera, na zauna akan kujera. Misali na biyu, kamar in ce fahimtu darsa kullahu, fahimtu darsa kullahu, na fahimci darasin gaba ɗayan shi, na fahimci darasin gaba ɗayan shi. Misali na gaba, kamar mu ce rakibtu sayyarata, rakibtu as-sayyarata, wato na hau mota, na hau mota. Kun gani ne na hau. To haka zaka ƙiyasi akan dukkan fi'ilai irin wa'annan fi'ili madi da ya gabata kake so ka nuna kai kai. To haka zaka yi musu a taƙaicen taƙaitawa kamar yadda muka yi bayanin nan a taƙaice. Allah ya sa mu dace. Da haka an fahimta, to a iya kawo mana misali irin wa'annan kamar yadda aka saba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbashi. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan lokaci, ina 'yan uwa ɗalibai masu sha'awar koyon yaren Larabci cikin sauƙi, to ga fa dama ta samu. Wannan littafin mai suna Mu Koyi Larabci da Hausa a Sauƙaƙe, littafi ne da aka tanaje shi domin 'yan uwa ɗalibai masu sha'awa da ainihin burin koyon Larabci. Littafin da aka tattara ainihin wato darussa masu tarin yawa a cikinsa, sannan kuma aka sauƙaƙe shi ta hanyar fassara shi zuwa ga yaren Hausa. Ma'ana duk kalmar da ka gani a Larabcin an fassara ta zuwa ga Hausa domin sauƙin fahimta da kuma ainihin wato iya Larabci da koyansa ga ainihin 'yan uwa ɗalibai. An haka, ga mai buƙatar wannan littafi, so zai iya samun shi ta hanyar PDF ɗinsa. Wato idan kana buƙata, to ka tuntuɓe mu ta wannan lamba, za a tura maka shi a duk inda kake ta hanyar wayarka, wato ta PDF ɗinsa kenan, za a tura maka shi. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.